العظيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم رب جبريل وميكائيل، فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك فيما اختلفوا فيه، فاهدني لما اختلفوا فيه من الحق إلى صراط مستقيم. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء، يا معطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan farfajiya ta Darul Fikir mai tarin albarka, wacce take kan titin Misau Road a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya, a irin wannan rana ta yau wacce ta daidai da yammacin a Litinin 19 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447, wacce ta daidai da yammacin 9 ga watan March shekara ta 2026 miladin Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillah, a karatun tafsirin Alkur'ani mai girma mun tsaya a cikin Suratul An'am, inda za mu tashi kan aya ta 63, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر. أكرمك الله، تفضل مشكورا ومأجورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, ka tambaye su ya Rasulallah, a wane ne wanda yake tseratar da ku daga duhu na sarari da kuma duhu na kogi? A tad'unahu tadarru'an, kuna kiransa cikin kankan da kai da kwantar da murya, wadda lokacin da kuke kiran nasa jama'a suna jin irin yadda kuke kiran Allah subhanahu wa ta'ala, wa kufiyatan, da kuma kira da kuke yi a ɓoye, kuna cewa Allah: la in anjana min hazihi, ya Ubangiji, idan ka tseratar da mu daga wannan hali da muke ciki, lanakunanna min shakirina, lalle Allah za mu kasance daga cikin masu godiya. To kun san duk wanda yake da Allah subhanahu wa ta'ala, idan ya shiga hali, ya shiga hali, ya shiga masifa, shi ya san babu wanda zai kawo ɗauki ya fidda shi daga wannan hali da yake ciki sai Allah. To wanda ba shi da Allah kuma yake bautar wani Allah, akwai halin da yake shiga yake iya gane cewa wannan abin da yake bautawa yau fa ba ranarsa ba ne, domin in an kira shi ma ba abin da zai iya. To wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu cewa akwai halin da suke shiga suna iya gane cewa fa duk abin da suke kira ko suke bautawa, wallahi dabara ce kawai, hanya ce ta kau da hankali, hanya ce ta ɓadda mutum, amma su da kansu ɗin suna ganewa akwai lokacin da ba mai taimaka musu in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kuma za ka ga wannan da yawa daga cikin wanda suke shiga masifa. Idan mutum yana bautar wani abin da ba Allah ba, idan ya shiga masifa, kamar an zo za a yi accident ko wani abu, idan ya ga ya kira sunan wancan abin da yake bautawan, ya ga abin ya ƙi kawo haske, to da kansa zaka ji ya dawo yana komawa Allahn gaskiya, yana neman Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi. Kenan yana ganewa cewa Allah subhanahu wata'ala shine mai taimako na garanti wanda A Allah subhanahu wa ta'ala in ban da shi ba wanda yake taimako in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Amman yujibul mudarra iza da'ahu. Na'am.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Allah sai ya ce a ilahun ma Allah? A'a, to waye isa ya zo gurin nan? Ai Allah ya kawo wani gaba ne wanda in dai ba shi ba, wallahi ba wanda ya isa ya aiki a gurin sai dai Allah. Allah ya ce waye yake amsa wa wanda ya shiga kunci da damuwa, ya shiga hali na yanayi? Wannan wata rana akwai wani bawan Allah, lokacin da yake tafiya, Maulana Sheikh Tahir Bauchi, Allah ya ƙara masa rahma, shi yake ba da wannan kissa. Ya ce wata rana akwai wani daga cikin bayin Allah ya shiga daji, ashe wani yana biye da shi, yana son zai ƙwace masa abin hawa kuma ya kashe shi. Ya ce yana cikin tafiya, wancan mutumin kawai sai ya bullo masa gaba da gaba da mashi, ya nuna sai ya bashi abin hawan kuma ya kashe shi. Ya rasa yadda zai yi. Shehu Dahiru Bauchi ya ce sai ya ja wannan ayar amman yujibul mudarra iza da'ahu. Ya ce yana kiran Allah da wannan ayar, ya dinga yana kira, ya maimaita, ya maimaita. Ya ce sai ga wani mutum ya zo gurin. Wannan mutumin da ya zo gurin, wannan ɗin bai san shi ba, shi ma wannan wanda ya kira Allah bai san shi ba. Yana isowa gurin da wani mashi kawai sai ya soke wannan ɗin. Yana soke wannan ɗin, da wannan ɗin ya faɗi yana burburwa zai mutu, sai ba wannan ɗin haka ya ce wuce ka tafi. Kawai ya san Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo agajin da in ban da shi babu mai kawo. So da ana gurin da ba a sa tsammanin wani ɗan adam zai zo. To wannan ya sa idan har mutum ya shiga daji gurin da ya rasa duk wanda zai taimaka masa, kaddara ka ce kana tafiya da mashin sai mai ya ƙare maka a daji. To idan mai ya ƙare maka, ka rasa yadda za ka yi, kuma ka gama hangawa, ka yi gaba, ka yi baya, babu inda za ka samu mai, babu gida ko wani abu. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, sai mutum ya ɗaga murya ya ce ya ibadallahi agisuni, ya ibadallahi agisuni, ya ibadallahi agisuni. Mutum ya faɗi wannan sau uku: ya bayin Allah ku taimake ni, ya bayin Allah ku taimake ni. To rijalul gaibi Allah sai ya kawo sun taimake shi. Wadda mutane ne wanda Allah ya ɓoye su kawai suna nan suna rayuwa. A duk lokacin da ka buƙaci wani abu ka ƙwalla wa Allah kira, to Allah zai turo maka su. Akwai wasu daga cikin malamai masu irin yawon da'awa, wata rana sun shiga wani guri suna tafiya da mota, sai man motar ya ƙare, kuma su ba su san man motar zai ƙare bai isar da su inda suke so ba. Suka fito suna ta waiwaye, suna ta leƙa hanya duk yadda za su. Sun shiga lungu ne inda dama mai zuwa yawon da'awa kam kasan zai shiga duk inda mutum baya tsammani. Lokacin da ya suka shiga wannan guri suna ta waige-waige, sun rasa yadda za su. Sai wani daga cikin malamai ya ce musu, a to ni kam mu da muke ta neman taimako, tunda ba mu ga kowa ba, mu ƙwallawa Allah kira mana.
Na'am.
Kawai sai ya tafi, ya ce ku jira ni. Sai ya yi gaba, ya je ya ƙwalla kira, ya ibadallahi agisuni. Ya dawo yamma yayi, ya dawo kudu yayi, ya dawo arewa yayi, ya ce ku tsaya, Allah zai kawo taimako. Ya ce wallahi sai ga wani mutum ya zo Da ya zo a kan mashin, ya zo da mai a hannunsa a cikin galan, galan guda, ya ce man har zubewa yake. Ya kawo, ya zo ya ce musu ga man da kuke buƙata. Ya kawo, ya ce ku zuba, suka zuba, ya karɓi galan ɗin sai ya juya ya tafiyarsa. To Allah subhanahu wa ta'ala yana da abin da bawa baya tsammani.
Gaske.
Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu ba wadda suke kira in ba Allah ba idan sun shiga hali. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Allah ya ce idan sun sami wannan taimako, suna yi wa Allah alkawarin cewa za su zama masu godiya ga Allah na.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Masha Allah. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce قل ka ce musu Allahu yunajjikum minha, Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake tseratar da ku daga wannan hali da kuka shiga, wa min kulli karbin, da kuma dukkan baƙin ciki da damuwa da kuka fada, summa antum tushrikun. Allah ya ce sannan kuma bayan kuna ya gama tseratar da ku, yanzu buƙatar ku ta biya. To bayan buƙatar ku ta biya kuma fa, sai ku dawo kuna ɗauko kishiyoyi kuna dangantawa Allah. Kaga wannan zalunci. Allah subhanahu wa ta'ala, ka shiga hali na tsoro ko firgici ko damuwa, ya nuna maka shine ubangijin da ya cancanta ka nemi taimakonsa, domin ka nemi taimakon ya baka. To ai ya kamata in ka fita daga kuncin sai ya zama baka da wani ban da shi. A to su kuma in sun fita daga cikin kuncin sai su nemo abubuwan bautarsu, su ce ai dama ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ai su dama gumakan nan tsani eh, muna riƙe su ne saboda su din in an je lahira za su kai mu gaban Allah, su ce wa Allah mu din mutanen su ne, za su cece mu. To wannan ceton da suke gani kuma sai sun je lahira za su ga Allah ba zai ba da dama ba. Na'am.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. الله سبحانه وتعالى يتي قل هو القادر، ya Rasulallah ka ce ai Allah subhanahu wa ta'ala shine mai iko ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum, tunda kun ki imani, kun ki yadda, duk taimakon da za a muku da abubuwa da za ku gane Allah, Allah ya nuna muku kun ki yadda, to yanzu a taho gurin bala'i kuma. Qul huwal qadiru, ka ce musu Allah shine mai iko ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum, akan ya aiko muku azaba ta sama da ku. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta wannan aya, sahabbai suka ce da manzon Allah ya karanta daga nan zuwa nan, ya ce qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum, sai ce a'udhu billah. Sannan da ya karanta nan aw min tahti arjulikum, ya ce a'udhu billah. Aw yalbisakum shi'a, nan ma ya ce a'udhu billah. Wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'din, nan ma ya ce a'udhu billah. Sai ya ce unzur kaifa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun. To dalilin shine Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin cewar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa bayinsa ko su bi shi ko su ga ba daidai ba. Ba daidai ba ɗin nan kuma ko ƙila ya zo ta sama ko ta ƙasa ko dai a tsakaninsu matsala ta dinga faruwa.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake neman tsarin Allah da cewa Allah ya yi ma al'ummarsa gata, kar ya turo musu bala'i. Don haka, aw min tahti arjulikum, ko Allah zai turo muku azaba ta ƙarƙashin ƙafafunku. Kaga in azaba za ta zo ta ƙarƙashin ƙafafu, kila mu ma sai a yi mana ruwa irin na tufana, ko? ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه. Allah ya ce haƙiƙa mun turo Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, falabisa fihim alfa sanatin illa 50 am. Allah ya ce Annabi Nuhu ya yi shekara ɗai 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 sai da ya shekara 950 yana kira a ba Allah. Amma fa mutanen da ya samu gaba ɗaya ba su kai mutanen rabin garin Potiskum ɗin nan ba. Ta ai kaga abin an samu matsala sosai. To, tunda mutanen sun ƙi su yi imani, Allah ya ce shikenan, fa akhazahum tufanu wa hum zalimun. Sai Allah ya kawo ruwan tufana kawai. Ruwa ne wanda duk girman bishiya ko girman dutse ko girman gida sai ya haɗiye shi. To dai in ruwa yana haɗiye bishiya, yana haɗiye gidaje, ɗan adam zai tsira ne? Ɗan adam ba zai tsira ba. To nan Allah subhanahu wa ta'ala idan ya ce zai turo bala'i ta ƙasa, to ƙila ruwa ne zai bulbulo daga ƙasa, duniyar ta zama kogi. Aw yalbisakum shi'a, Allah ya ce ko kuma ya cuɗanya ku, ku zama jama'a ɓangare ɓangare, wa'innan suna yaƙar wannan, wa'innan suna yaƙar wa'innan, wa'innan suna faɗa da wa'innan, wa'innan suna faɗa da wa'innan. Kuma in kun lura yanzu abin da yake faruwa kenan. Mutum yana la ilaha illallah yana dirza wuƙa a mai la ilaha illallah. Mutum yana la ilaha illallah yana sa bindiga yana harbi mai la ilaha illallah. Wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'din, Allah ya ce ɗanɗanawa sashin ku azabar sashi. Unzur kaifa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun. Allah ya ce duba ya Rasulullah yadda muke jujjuya ayoyinmu gare su, ƙila ko za su fahimta. Ga ƙarƙashin wannan aya, Ibn Kasir ya kawo hadisai kamar haka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A hadisi na farko shine hadisin da Sa'adu ɗan Abi Waqqasin ya rawaito. Sa'adu ɗan Abi Waqqasin ya ce, aqbalna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta mararna ala masjidi Bani Muawiya, fadakala fasalla rak'ataini, fasallaina ma'ahu, فناجى ربه عز وجل طويلا، ثم قال: سألت ربي ثلاثا، سألته ألا يهلك أمتي بالغرق فأعطانيها، وسألته ألا يهلك أمتي بالسنة فأعطانيها، وسألته ألا يجعل بأسهم بينهم فمنعنيها. انفرد بإخراجه مسلم. Ya ce mana wannan hadisi, shi Sa'adu ɗan Abi Waqqasin ya ce sun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da suka fita tare da shi, ya ce aqbalna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta mararna ala masjidi Bani Muawiya. Ya ce mun tafi tare da manzon Allah sai da muka je muka wuce ta wajen masallacin ƙabilar Bani Muawiya. Da suka je suka wuce masallacin, maimakon su ci gaba da tafiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dakata. Fadakala, sai Annabi ya ga masallaci, sai manzon Allah ya shiga masallacin. To da ya shiga cikin masallacin, fa salla rak'ataini, sai manzon Allah ya yi sallah raka'a biyu.
Fasallaina ma'ahu, su ma Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce, to mun ga manzon Allah ya shiga ya kama nafila, mu sai kowa ya tsaya ya sai keke haka. A su ma ya suka shige kawai, kowa dama ya nemi ruwa ya alwala kawai shikenan suka shiga, kowa ya kama nafila. Manzon Allah yana yin sallah, su ma dole su yi sallah. Laqad kana lakum fi rasulillahi
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya ce haƙiƙa akwai kyakkyawan abun koyi gare ku cikin sha'anin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma Allah sai ya ce me? Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Wanda yake tsammanin ya haɗu da Allah, Allah ya masa yadda yake so, to shi ya kamata ya yi wannan ƙoƙarin koyi da manzon Allah. Sai Allah ya ce kuma wa zakara Allah kasira, wanda yake ambatan Allah da yawa shine zai samu wannan. To kun ga a nan kai tsaye su dole ne ko ma abin da ya kamata ne, da sun ga manzon Allah yana abu su ƙoƙari suke su. Sun ga an je bakon guri an samu masallaci, Annabi ya kama sallah, su ma sai suka shiga suka fara. To shi ashe manzon Allah sallah ce da zai yi ta munajati da Allah. Don haka a Sa'ad bin Abi Waqqas ne ya ce fa sallaina ma'ahu, sai muka yi sallah tare da manzon Allah. Bayan an idar, fanaja rabbahu azza wa jalla dawilan, sai manzon Allah yayi shiru tsawon lokaci yana ganawa da ubangijinsa. To ai wannan a nan ake, a nan ne kafar kafirai da yawa take zamewa. E, su tunanin su in za a gana da Allah to ya kamata su ga ga Allah ya zo, ga manzon Allah yana tare da shi. Eh, to ai su hauka su kenan. Eh, su hauka su kenan. Sannan da manzon Allah ya zo da manzanci, me suka fara cewa? A unzila alaihi zikiru min bainina? A'a, to yanzu yana tsakanin mu har ya zama manzo, ba mu taba ga mala'ika ya furko ya zo gurinsa ba. Zatansu in zai zama manzo sai an ga mala'ika ya taho tun daga sama ya sauko ya zo, don an gan shi sai a ce eh, to Allah ya turo sako a kawo masa. Shi kuma Allah ɗin zai yi magana da bawa, abin ya fi ƙarfin zatonka, tunda Ƙur'ani ya ce wani hannu aqrabu ilaihi min hablil warid. Wannan jijiyar da ta gindaya wuyanka take jikinka, Allah ya ce ya fi kusa da kai sama da jijiyar. To da Allah wani irin kusanci ne? Kusancin na wasa ne? Allah in zai gana da kai kawai sai kai bacci yanzu shikenan, sai ka farka sai ka ce Allah ya ce kaza, ya ce kaza, shikenan. Eh, an gama. Wani kuma fa irin wahayin da manzon Allah yake yi ake masa, kuna zanne za ku ga manzon Allah ya yi shiru ya sunkuyar da kansa, to sako ya zo. Idan ya yi shiru, suka ce wani lokaci za su ji idan an kawo wahayin kamar kukan kudan zuma, yu yu yu, suna jin wannan kukan. To shi kenan jikin manzon Allah za su ga yana gumi. Wani lokaci kuma baya gumi idan mai wannan kukan kudan zuma ne. Idan manzon Allah wannan suka daina jin wannan kukan, to can jin haka, to manzon Allah zai ɗago kansa shikenan. Ayoyi ne ma sai dai ku ji yana Allah ya saukar da aya, ya ce a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. Wasu wani lokaci kuma fa akwai wahayin da idan manzon Allah an fara masa, sai dai ka ji kaman ana murza irin sarako haka na ƙarfe, irin kakas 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 haka za ka dinga jin ƙaran ƙarfe. To haka za ka ji yana sauka, Annabi ya sunkuyar da kansa. To wannan lokacin ba sahabbai suka ce wannan mai ƙarar kaman ana murza sarƙar ya fi kowane wahayi wahalar da manzon Allah. Suka ce domin idan har wannan wahayin ya fara sauka, komin tsananin sanyin da ake, haka za ka ga goshin manzon Allah yana zubar da gumi. Gumi ne kawai yake sauka komin sanyin da ake. Haka dai ana sanyi ai mai aikin wahala ma bai cika yin gumi ba. To shi idan ana wannan wahayin haka za ka ga gumi yana sauka masa. To bayan an kammala kuma sai manzon Allah ya ɗago kansa sai ya gaya muku duk abin da yake faruwa. To a nan ma Ya ce fa na ja rabbahu azza wa jalla tawilan, sai manzon Allah ya ɗau lokaci mai tsawo. Su maƙala, sai ya ce, ma'ana sai ya gaya musu bayan ya gama ganawa da Allah, sai ke gaya musu cewa shirin nan da kuka ga na yi, sa'altu rabbi salasan, na roƙi Ubangiji na abu uku ne a cikin rayuwata. Sa'altu Allah ya halika ummati bil gharaqi, na roƙi Allah cewa al'umman nan tawa yanda ya halaka al'ummar Annabi Nuhu da ruwa, Allah kar ya halaka su. E, roƙon Allah ne kar ya sakar mun ruwa a al'ummata ya halaka su. Ya ce fa a'aqani ha, sai Allah ya mun alkawari ya bani wannan damar, ba za a yi ruwan bala'i da zai halaka al'ummata ba. Manzon Allah ya ce wa sa'altuhu Allah ya halika, Allah ya hulika ummati bisana, kuma na roƙi Allah kar ya halakar min da al'ummata ta hanyar fari, a ce abinci ya ƙare kuma ruwan sama ya ƙi zuwa, jama'a suna ta mutuwa da yunwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mau Annabi sallallahu alaihi wasallama alkawari, fa a'atani ha, cewa Allah ya bashi wannan damar, ba za a halaka al'ummar da yunwa ko wani a ce amai da gudawa ya zo gaba ɗaya ya tafiyar da al'ummar. Ya ce wa sa'altuhu Allah ya ja'ala ba'asahum bainahum, na roƙi Allah ya sa kada ya so in ka tambaye su ba su ce ba su da manzo sai manzon Allah, ba su da Allah sai ubangijin manzon Allah, amma kuma a tsakaninsu suna kashi kashi. Manzon Allah ya ce to da na roƙi Allah wannan fa famana aniha, Allah ya ce wannan kan na yi haƙuri, na yi haƙuri, wannan kan sai ya faru. Kuma ga shi nan muna gani yau duk abin da yake faruwa a ƙasar Iran ya zama hujja gare mu masu sallah da su suke da masu sallah ake ba da gudunmawar kashe masu sallah. To kaga yau da a ce dukka eriyar Larabawa, ƙasashen Larabawa gaba ɗaya a ce sun haɗe kansu guri ɗaya, Amurka za ta kai musu hari? Isra'ila za ta kai musu hari? Wallahi ba ƙasar da za ta farmake su. Amma Larabawa suna wani karin magana wai farrik tusawwi.
Gaske.
Ka raba kan mutane in kana so ka jagorance su. In dai kana buƙatar nasara a cikin mutane, to raba kansu. In ka raba shikenan. To kaga za ka zagaya ka je ka gaya wancan, karfa ku yarda da suwana suwana kaza kaza kaza, sai ka dawo ka gaya wa'innan, to ai suwana kuma ai su ne matsalar. Ka je ka gaya ma wa'incan magana daban, ka zo ka gaya ma wa'innan magana daban. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa wannan kan Allah subhanahu wa ta'ala bai bashi ba. To hadisin yana nan dai, ko in ce hadisan suna nan da yawa, amma dai ɗayan nan za mu karanta wanda sai ya ihe mu iso da shi, saboda sauran ruwayoyin dukkansu suna ɗauke da ma'anar juna ne, duk dai abin da yake cikin su kenan. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa alkawari a manzon Allah zai kiyaye shi sauran abubuwan, sauran kuma dai al'ummar tasa sai dai annabin ya yi haƙuri, ba lalle komai ya samu ba. Wannan shi ne na.
وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل.
Allahu akbar.
وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل. الله سبحانه وتعالى يتي وكذب به قومك، jama'arka ya Rasulullahi sun karyata Alƙur'ani da bayanan da Alƙur'ani yake zuwa da shi. Allah ya ce wa huwa alhaqu, kuma shi Alƙur'anin nan shine gaskiya, wanda gaskiya ce wanda babu wata gaskiya a bayanta. In dai ka bar Alƙur'ani, wallahi ba za ka samu wata gaskiya ba.
Gaske.
Dan haka Allah ya ce tun da dai sun karyata Alƙur'ani ba sa tare da shi, qul lastu alaikum bi wakil, ce musu to ni fa ba zan zama wakilin ku ba. Eh, duk wanda yake tare da Alƙur'ani manzon Allah wakilin sa ne, amma wanda ya watsi da Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai zama wakilin sa ba. Na'am.
لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
Likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce likulli naba'in, ga kowane labari da Alƙur'ani yake zuwa da shi, mustaqarrun, yana da matabbata, Wato wani abu da yake nuna haƙiƙa ne, maganar gaskiya ce, babu shakka a cikinta. In Alƙur'ani ya faɗa, to za ka bincika maganar kuma za ka ga maganar haka take, gaskiya ne, babu saɓani. Sai Allah ya ce amma wa sawfa ta'lamun, da sannu za ku gane in Alƙur'anin ne gaskiya, in ma ku ne kuke kan gaskiya, ku da kuka saba masa. Allah ya ce da sannu za ku gane. To da babban malami al-Imam al-Qurtubi, mai mawallafin littafin tafsiri mai girman gaske, ya faɗa cewa wannan ayar likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun, duk wanda yake fama da ciwon haƙori, ya ce ya gani a cikin tafsirai da dama cewa malamai manya masana magabata sun ce duk wanda ke fama da ciwon haƙori, ciwon haƙorin da ya ƙi jin magani, ya rubuta wannan ayar, sai ya cusa ta a tsakanin haƙorin da yake ciwon ko a lungun haƙorin da yake ciwon, ya dinga ya tauna wannan ayar a gurin, a rubuta a cikin takarda ya tauna. In Allah ya yarda, in dai ya yi wannan sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, in Allah ya yarda ciwon haƙorin nan zai rabu da shi har abada, ba zai sake ba. Don haka wani tsamin wani sirri ne da shi al-Imam al-Qurtubi ya bayar, kuma manyan malamai ne wanda shekara 1000 ma kusan sun daɗe a duniyar da baka da yadda za a ce ai kila kaza ko kila kaza ko ai kaza, babu wannan. Mutane ne manyan bayin Allah wanda in sun faɗa ɗin duniya da shi take aiki. Na wai za ra'aita.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. الله سبحانه وتعالى ya ce mana وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا, ya Rasulallahi, idan kaga mutanen da suke kutsawa cikin ayoyin Allah. In an ce kutsawa, ko dai misali yanzu muna zaunan nan, a ce ai wane ya zo ya furmutso cikin mutane, to ya yi shiga ta hankali kenan? Ai duk inda ka an ce wane ya furmutso cikin mutane, shigar hauka yayi. To wannan shine abin da Allah yake magana ya kogona. In dai kaga mutane suna kutsawa cikin Alƙur'ani ba tare da sun san Alƙur'anin ba, ba tare da fahimtar me Alƙur'anin yake nufi ba, kawai mutum ya dinga ɗaukan ayar Alƙur'ani yana fassara ta da ra'ayinsa da fahimtarsa ba tare da dogara da fahimtar magabata ba, ko kuma wanda za su dinga karanta ayar Alƙur'anin amma suna mata izgili. To shikenan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya ga irin wanda suke yi wa Alƙur'ani haka, Allah ya ce fa'a'rid anhum, ya Rasulullahi, ka kau da kai gare su. Ma'anar kau da kai, tashi ka ba su guri, kar ka zauna da su.
Na'am.
In dai ka ga mutum yana yin wani abu wanda yake nuna rashin mutuntawa ne ga Alƙur'ani, to ka tashi ka ba shi guri, in ji Allah. Hatta ya kodo fi hadisi na gairihi, Allah ya ce har sai sun koma wani hirar daban, sun canja hira. In sun canja topic ɗin hira, to babu laifi, kai sai ka zauna da su. Kun ga wannan dai, waye zai zo gaban manzon Allah ya dinga haka? Zai yiwu ne mutum ya dinga zuwa gaban manzon Allah ya dinga izgili? Amma mu fa ana yi. To don haka da mu Allah yake, in kaga ana wani abin da bai dace ba ga Alƙur'ani, to kamar ta bazancen Allah, ka tashi ka bar guri. To anan daidai gaban nan ya kamata mu wani jan hankali. Jan hankali shine dan Allah gare mu mu matasa, muna hawa social media. In mun hau social media, akwai wanda 'ya'yan musulmai ne, Amma yau sun maida content na yin kwamedinsu, in za su yi bidiyo wanda za su sa mutane dariya, ko wanda za su nemi followers, ko wanda za su nemi liking, ko wanda dai suke so jama'a su san su da shi, to content ɗinsu shine wasa da wani abu daga ayoyin Allah. Misali, sallah. Ɗan adam a doron ƙasa musulmi bai da abin da ya fi sallah.
Gaske.
In dai sallah ne, ɗan adam bai da abin da ya fita a cikin ibadun musulunci. To yau za ka ga idan ka hau Facebook za ka gani, ko in ka hau TikTok za ka ga wa'yanda suke content da sallah, za ka ga mutum ya kama yin wani abu na izgili ga addini. Za su zo su shiga sallah, kuma wai bidiyo za a yi, kuma musulmi idan suka zo suka shiga sallah, bayan an yi sahu an jeru, sai ka ga bayan an yi sahu an jeru, sai ka ga mutum ya karanto Yasin. Da liman ya fara jawowa suratu Yasin, sai ka ga wai mamu suna mara ehem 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 ehem, wai ya canza sura. Idan ya dawo wani ƙul huwallahu ko iza ja'a, sai su ce, sai su shi. To da Allah, me ake nunawa? Girmama wannan ibada? Ai babu girmama. Sannan cikin content ɗin da za ku ga suna yi da sallah, sai an shiga sallah sai a sa wani ya zo ya kwatanta ɗauke wayan liman daga gabansa, wai sai liman ya zura da gudu ya bi shi. Liman ya bar masallaci ya zura da gudu ya bi wanda ya ɗau wayarsa. Da Allah, limaman namu suna haka? Ba sa yi. Ko ana sallah, wani sai ya ji kukan wani abu. Duka 'yan TikTok ɗin nan suna haka. Idan har wani ya ji kukan wani abu ko ƙarar wani abu, wai an yi sujjada, sai ya ɗago kansa daga sujjadar shi kaɗai ba tare da liman ya ɗago ba, sai ya waiga gabar, ya waiga yamma, ya waiga kudu, ya waiga arewa, sai ya zare jikinsa, sai ya gudu ya bar masallaci. Wancan ma sai ya haka, wancan ma sai ya haka, sai liman ya zo idar da sallah, sai ya juyo ya ga babu kowa a bayansa. To a masallacin namu, mu ne musulmai dai ai, kuma da kanmu za a ɗauki example. Dama a masallacin namu muna haka? Ba ma yi. To don me yasa ɗan addininmu zai hau ya dinga nuna rauninmu, yana nuna cewa ibadarmu da ba wacce muke da ba wata ibadar da ta fi ta girma a bar yi wa izgili ce da wasa? Ya kamata, tunda ku ne masu manyan waya, idan mun hau TikTok, in mun ga irin wannan, akwai wajen ɗigo guda uku da ake tabawa, akwai inda ake reporting ɗin account ɗin mai sa irin wannan abin, cewa yana sa wani abu wanda ya zama na kuskure ko mai aibata addinin wasu ko mai aibata aikin wasu, sai ku yi danna report kawai. Idan aka sami irin wannan kamar mutum 10 ko fin haka, to TikTok za su iya kule account ɗinsa, ko in sun kai mutum, akwai wani adadi dai da in sun kai, TikTok za su iya rufe wannan account ɗin nasa. Kun ga mu da kanmu mun nema wa kanmu yanci. Abinda zan ƙara tambayar mu shine, dan Allah, ko da wasa, mu dai ai musulmai ne, da muke musulunci, Kiristoci abokan zamanmu ne, suna da wani alama da suke yi, symbols na Jesus, ko wannan ɗan sillan karan da suke yi na ƙarfe, sai a ɗan sa wani ɗan ƙarfe ya yi kwana a jikinsa, ko suna sawa a wuyansu, a motarsu da guraren zamansu, ko? Don girman Allah, kun taɓa ga ana izgili da wannan abu? Ko da wasa ka taɓa gani? Gashi dai itace ne ko wani ƙarfe ne wanda symbol ne nasu, su kansu suna da wani abu da suke nufi da shi.
Amma ka taɓa ganin ko da wasa ana izgili da shi? Ba za ka gani ba, saboda yadda suke ba da tarbiyya ga yaransu. Bayan wannan, ka dawo ɓangaren Alƙur'ani. Mu ba za ku ga yanzu abin kunya gare mu, wai idan aka samu wasu 'yan ƙauye ko wata tsohuwa ko wani a wani guri yana karanta ayar Alƙur'ani yana ɓatawa bai iya ba, wai mu musulmai, saboda ba mu da lissafi, mu za mu ɗau wannan bidiyon muna yayyaɗawa, muna ƙyalƙyalewa da dariya, wane kaga, wane ga, kaga kaga, wai Ƙur'ani yake karantawa. Maimakon zuciyarka ta samu ƙuna, kai kuka, ka ji cewa ga wani mai son ya fahimci addinin Annabi Muhammadu, amma babu mai zuwa ya koyar masa addinin, ba wadda yake zuwa ya iya ya sa ya iya wannan abin, yana yi yana ɓatawa, ba shi da mai gyara masa. Ina ma da kana da dama ko ka san inda yake, ka kai gudunmawarka, tunda kai ka iya karanta gun mai kyau, ka je ka gaya masa yadda ake karantawa. Har sallar, idan ka ga ana wata sallar, wai mu muke ɗauka mu dinga yaɗa ga wata sallah, ga wata sallah. Dan Allah, kun taɓa ga ko da wasa ana yi wa Bible haka? Ka taɓa ga an ɗauko Bible ana masa wannan izgilin, ko wani yana koyan Bible, yana karanta Bible ba daidai ba, an ɗauko bidiyonsa gashi yana karanta Bible yana ɓata, ana wasawa? Ka taɓa gani? Ba sa bari a gani. Waye gaya maka? A'a, in kana son Bible yanzu ma in ka je kasuwa za ka samu shi. Kuma Bible ni ma ina da shi. Bible, in gaya maka, yau duniya ta yi gaba, ta tafi da Bible. Akwai mai fassarar Hausa, akwai mai Larabci, akwai mai Turanci. Yanzu har yarurruka su kare ƙarancin nan, su gizmancin nan da kake gani, su Fulatanci, duk ana nan ana fassara Bible da shi, kuma a rubuce, saboda maƙudan kuɗi ake ba su, ana ba da gudunmawa, so ake yi addinin nan na manzon Allah su ga bayansu. To kaga ba su isa ba, amma ai suna ba mu rauni a cikinmu.
Gaske.
Me ya kamata ni? Ya kamata da ni da kai, wai mun ga wani bai iya sallah ba, mu ci gaba da yaɗa bidiyon? Ya kamata mu yi wa kanmu hankali.
Allah, har azumi suna yi.
Kace har azumi ana yi ko?
Buɗe baki ko wajen suhur a yi.
Yau alhamdulillah, malaman man ya ce har a wajen buɗe baki, buɗe bakin ma ana yin izgili da ita. Sahur ma kaga mutum ya zo wai ya sha ruwa, ko a yana yin sahur, ko a ce wai ya kwanta ya manta bai yi ba, ko ya makara, kaga an je an nemo wasu hawaye yana ta kuka wai ya tare a ɗaki. Duk ba izgili ne ga addinin mu ba?
Ko a ɓuya a sha ruwa duka.
Ko a ɓuya a sha ruwa. Don Allah mu duba wannan. Mu ne masu addinin mu, muke musulunci. Ya kamata mu dinga martaba kayanmu. Kai ne da mahaifinka ko mahaifiyarka, idan baka ga darajarta ba, abokanka suka ga kai ma baka kimanta mahaifiyarka, su za su kimanta ta ne? Ba za su kimanta ta ba. Dan Allah wannan ya zama saƙo ne gare mu, mu zama jakadun Allah da manzon Allah.
Sallallahu alaihi Amin.
Wannan shine, Allah ya taimake mu. Dan haka Allah ya ce mana fa'arid anhum hatta yaqudu fi hadithin ghairihi, ka tashi ka ba su guri har sai sun canza hira, sun bar wannan hirar. Wa in ma yunsiyannaka shaytanu, Allah ya ce in kuma shaydan ya mantar da kai, ka zauna a gurin suna ta yi wa addinin musulunci cin mutunci da wani izgili, Allah ya ce to shedan ne ya mantar da kai, ka zauna ka manta da Allah ya hana, to fala taqud ba'da zikra ma alqawmi zalimi.
Na'am.
Allah ya ce bayan ka tuno cewa Allah ya hana, to kada ka yadda ka zauna, ka bashi, ka tashi ka ba su guri. Wannan shi Allah yake so. Dan haka dan Allah, irin wannan bidiyoyi na ana izgili da sahur ko izgili da buɗe baki ko izgili da azumi, ai da wadda zai yi izgili da sahur da shan ruwa da makara ba a yi sahur ba, dukka a azumi suke yi wa izgilanci.
Gaske.
To ya kamata mu zama muna ƙoƙarin kaucewa kallon irin wannan bidiyoyin. Wallahu a'lam.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce allazina yattaquna, waɗanda suke jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma ala allazina yattaquna min hisabihim min shay'in, waɗanda suke kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala da martabar Allah da darajar addininsa, Allah ya ce to su hisabun waɗannan azzaluman da suke zaluntar kan nasu baya kansu. Ma'ana idan suna yi kaga cewa abin da suke bai dace ba, sai ka tashi ka ba su guri, shikenan. Dama hisabun su ba a hannunka yake ba, ballantana a ce ai baka hana su ba, ko baka dake su ba, ko baka zage su ba, ko baka kaza ba. A in kai baka so, dama manzon Allah ya ce matakan imani uku. Akwai mai matakin in ya gani zai iya hanawa, ko man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wannan na farko. Wa in lam yastati fa bi lisani, yayi musu wa'azi, wannan shine mai mataki na biyu. Wa in lam yastati fa bi qalbihi, shine mai mataki na uku. In ba zai iya hanawa ba, ba zai iya musu wa'azi ba, da ya tashi ya bar gurin, ya nuna musu baya sha'awar irin wannan hira, shikenan ya ceci kansu.
Gaske.
Allah ya ce mana walakin zikira, sai dai tunatarwa ne da Allah yake yi ga masu imani din, la'allahum yattaqun, ko za su kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا، وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع، وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها، أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا، لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Sadakallahu azim. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa.
Amin.
Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. A idan da tambaya, insha Allah za mu.